Baby Zuma kashi na 15.
Tafiya ta yi, a zuciyarta ta ce, "Alhamdulillahi, kuɗi har gida. Lokaci yayi da zan fara samun kuɗi da ita, tunda na san ba za ta taɓa gigin cewa za ta yi aure ba, tunda a nono ta sha. Talauci ya ishe ni haka gaskiya." Ta shige gida, ba kowa a tsakar gidan. Ɗakinsa ta wuce ta ce, "Nadira, maza ki shirya ki je, yana jiran ki. Na baki izini ki je, duk wanda ya zo neman ki ki je, kuma duk abin da aka baki ki amso ki kawo min." Nadira da mamaki ta ce, "Mama, yanzu dare ya fayi, a bari zuwa gobe sai na fita." Mama ta ce, "Yau da ni zaki jayayya kuma?" Na ta ce, "Ki yi haƙuri mama, daman ba ni da lafiya ne." Mama ta ce, "Yi haƙuri ki je, gaisa kawai za ku yi, kin ci 'yar albarka." Nadira a halin yanzu ba ta son ta kusanci namiji, don gani take ba za ta iya jurewa ba muddin akwai namiji a kusa da ita. Mama haka ta lallaɓa ta, ta sa hijabi ta fita a ɗakin. Mama ta ce, "Alhamdulillah," sannan ta shiga ɗaki ta rufe ƙofa ta ɓoye kuɗin. Abubakar yana kallon ta. Nadira na fita ta tsaya jikin mota ta yi shiru, ta kasa bugawa. Fahad ya ga ƙarasuwanta, ganin ta gaba ɗaya ya ƙara tayar mishi da hankali, don ya san tun da yake bai taɓa ganin mace mai kyawunta ba, duk da ya fita ƙasashe daban-daban bai ga wacce ta yi mishi kyau kamar ta ba. Ya ce wannan kyan nata daban yake. Sai da ya ƙare mata kallo sannan ya buɗe mota, ita kuma a lokacin har ta juya za ta koma gida. Da sauri ya ce, "Hajiya, yi haƙuri don Allah ki shigo mana." Ya buɗe mata ɗayan mazaunin mai zaman banza. Ɗago manyan idanuwanta ta yi ta kalle shi har sai da ta ji wani zir, don ta san yana da kyau ba laifi. Girgiza kai ta ce, "Ina wuni?" Ƙin amsa yana jin sassanyen muryarta. Sannan ya ce, "Don Allah ki shigo mota mana, kin ga bai dace ba a ce kina tsaye a waje, kuma ga mota, kin ga kuma ƙofar gidan naku ba dakali balle na fito na zauna, don Allah ki shigo mana." Nadira ta ce, "Ba zan shigo ba, ni wucewa zan yi." Ta juya ta kama hanyar zauren gidansu. Da sauri ya fito daga motar ya bi bayanta. Tana gab da shigewa cikin ta ji mutum ya sa hannu ya jawo ta, ba ta yi aune ba ta ji ta faɗa kan ƙirjin shi. Zuciyarta ya fara bugawa da sauri, ta yi ƙoƙarin ƙwace jikin nata a nashi za ta tafi. Ta kasa cewa komi, kuma ya matse ta a jikin shi. A hankali ya kai bakin shi daidai kunne ya ce, "Baby, kar ki ji tsoro, ni ne Fahad." Rintsa ido ta wanda bata san lokacin da ta ita ma ta rungume shi ba. Ganin haka Fahad ya fara laluba ta, ji ta ya fara shafa mata breast ɗinta. Da sauri ta rintsa ido, don tun da take hannun wani namiji bai taɓa ko da ƙaramin yatsanta ba, yau gashi wani hannun shi akan dukiyar fulaninta. Ji ta yi bakin nashi ya fara tsotson lips ɗinta cike da salo, gaba ɗaya jikinta ya mutu, ta kasa ko motsi balle ta hana shi abin da yake mata. A hankali Fahad ya zara bakin shi a nata ya ce, "Baby, komai naki akwai daɗin taɓa, ga bakin ki daɗi, please ki zo mu je mota, kar wani ya gan mu a nan." Ya faɗa yana ƙoƙarin ƙara tura bakin shi cikin na Nadira. Wani ɓangare na zuciyarta yana faɗa mata wannan babban zunubi ne, abin da kuke aikata bai kamata ba. Ƙarfi ta tattaro ta ture shi a jikinta, ta zube a ƙasa gurin dafe da mararta da ya ƙara ɗaure mata, tana sakin nishi. Fahad ya ce, "Baby, ki zo mu je mota, kin ji?" Nadira a hankali ta ja jikinta ta shige gidan, ta bar shi a tsaye a gurin. Fahad shafa lips ɗin shi ya san cewa yana son kiss sosai, amma bai taɓa jin baki mai daɗin tsotso ba kamar nata, sai ka ce zuma. Murmushi ya yi ya je inda motar shi yake ya shiga ya bar ƙofar gidan. Nadira da ƙyar ta ƙarasa ɗakin su ta zube a kan katifa ta fashe da kuka. Kuka ta sha wanda ko bacci ya gagara ɗaukan ta. Tashi ta ta ɗauro alola sannan ta tada sallah, ta yi nemi yafiyar Allah har bacci ya kwashe ta akan sallaya, don ta samu mararta ya rage mata zugi. Fahad kuwa ko da ya je gida gaba ɗaya ya kasa bacci, wani irin sha'awar Nadira ke taso mishi, tabbas ya fahimci ba zai sha wahala gurin shawo kanta ba. Duk yanda zai yi sai ya yi don ya same ta, wannan alƙawarin shi ne. Da asuba Nadira ta tashi ta yi sallah, sannan ta tashi Nafisa ita ma ta yi sallah, sannan suka fara karatun Kur'ani kamar kullum. Don haka suke har gari ya waye. Mama ce ta shigo ɗakin, gaida ita suka yi, sannan ta ce, "Nadira, ya kuka yi da yaron jiya? Ɗan albarka," ta faɗi tana yashe baki. Kau da kai ta yi ba tare da ta ce mata komai ba. Asmi taɓa baki ta ce, "Tam, ga koko can da ƙosai, ku je ku sha." Da mamaki Nafisa ta ce, "Mama, da gaske har da ƙosai?" Asmi ta ce, "Eh, har da ƙosai yau na siyo muku, har da sukari ma a cikin kokon." Da sauri Nafisa ta fita a ɗakin don sun daɗe ba su sha koko da suga ba, balle har da wani ƙosai. Mama ta ce, "Nadira, ki taso kada kokon ya huce." Gyaɗa kai kawai ta yi.
Asmi ta fita a ɗakin. Gaba ɗaya ta lura Nadira komi nata yayi sai ita kam ko a jikinta, tun da gashi ta dalilinta ta samu kuɗi da yawa. Gaba ɗaya yinin Nadira haka ta yi shi ba walwala, tana kwance rufe da zanin gado. Nafisa ce ta shigo ɗakin ta zauna kusa da ita ce, "Anti Nadira, wai baki da lafiya ne?" Nadira ta ce, "Eh Nafisa, cikina ne ke min ciwo tun jiya." Nafisa ta ce, "To ki faɗa ma momi mana sai ta kai ki pharmacy." Nadira ta ce, "A'a Nafisa, zan warke kin ji, mama ba ta da kuɗin da za ta kai ni chemist." Nafisa ce, "To Allah ya baki lafiya." Nadira ta amsa da amin kawai. Yau alhamdulillahi Nadira bata ji wani ciwon mara ba sosai, da sauƙi, amma tana jin shi kaɗan kaɗan. Ta samu ta manta da wani Fahad, ba ta son ko tunawa da shi. Bayan sallan isha'i kamar jiya suna zaune suna cin shinkafa, don a cikin kuɗin da Fahad ya ba mama ne ta siyo shinkafa ta dafa musu. Wasu yara ne suka shigo da buhun shinkafa, kwalin taliya, jarkunan man gyaɗa da manja, har da kwalin Maggi da na Indomie, ga kwalin biskit da sweet da makaroni, ga na kuskus, ga siga ma buhu ɗaya, kayan abinci dai masu ban mamaki. Mama kuwa ta rasa abin yi, a zuciya ta ce yaushe rabon da ta ga wa'annan kayan, lallai ma wanda ya mistake ya kawo abincin nan gida bai kyauta mata ba, don ta sa rai da taliya, yaushe rabo. Nada ce ta buɗe baki ganin mama bata hana su shigo da kaya ba, ta ce kai. Daga cikin yaran ya ce, "Ku yi haƙuri ku kwashe kayan nan, ba nan gidan ba ne aka ce ku kawo." Ɗaya yaro ya ce, "Nan ne fa Anti Nadira, ya ce ki je yana jiran ki a waje a mota, shi kuma ya sa mu kawo duk wa'annan kayan gidan nan." Gabanta ne ya faɗi jin an ambaci mota, sai ta tuna da abin da ya faru jiya. Cikin ɓacin rai ta ce, "Ka je ka ce ba za a fito ba, kuma ku kwashi kayan abincin nan ku mayar mishi da abin shi." Mama ta kalle ta ce, "To yar baƙin ciki, baki isa ba kuma wallahi sai kin fita." Nadira za ta yi magana mama ta ce, "Tashi ki fita ki same shi, wannan kayan arziki ki mana asara, kin yi kaɗan wallahi." Nadira ta ce, "Mama, ni fa ba za ni ko ina ba." Tana faɗin haka ta shige ɗakin su. Mama cikin jin haushin Nadira da tsanarta wanda yau ne ta fara ji a kanta ta bi ta ɗakin ta same ta har ta kwanta. Mama ta ce, "Nadira, wallahi sai kin fita ko kuma nemi ki dukan tsiya a ɗakin nan." Nadira ta ce, "Mama, wallahi ɗan iska ne, taɓa jikina fa yake. Ta ya zan je gurin wanda yake son ɓata min rayuwa, mama?" Mama ta ce, "To sai me dan ya taɓa ki? Nadira, yanzu dan ya taɓa ki nunawa yayi a jikinki ko ba za ki duba halin da muke ciki ba? Ki duba fa abincin da za mu ci da ƙyar muke samun shi, kuma yanzu kin samo mana maza yanzu da yawan su dole sai sun taɓa mace za su ɗauki abu su baki."
Cike da mamaki Nadira take kallon mama ta ce, "Mama, anya ke kika haife ni ko za ki faɗi haka?" Gaban Asim ya faɗi don ba za ta taɓa barin Nadira ta gano ba ita ta haife ta ba. Asim kukan munafunci ta fashe da shi ta ce, "Yanzu ne kike cewa ba ni na haife ki ba? Tunda kike kin taɓa tasowa da wata uwa ce bayan ni? Me ban miki a rayuwa ba da zaki da haka Nadira? Kowane abu da nake ina yi don rayuwarku ne. Ki duba halin da muke ciki. Sometimes abin da za mu ci wahala yake mana. Yanzu haka ma ya kamata a ce kin samo kuɗi domin mahaifinki ya sami lafiya. Tun daga dama ya fara zuwa miki. Nadira, ke ɗin fa jini ta ce, ni na haife ki, na fi ki sanin abin da nake. Kina kallon wa kika ga ya taɓa taimaka mana? Yanzu shekaran abban ku 6 yana kwance ba lafiya. Kin taɓa tunanin ina na samu kuɗin da zan kai shi asibiti don lafiyan shi? Rashin kuɗi ne ya ja haka, shi yasa ya kamata a ce yana nemo mana abin da za mu ci, amma kin ga yadda rayuwa take yi da mu. Shikenan, idan ni kike so na bi maza na nemo kuɗin da za mu ci gaba da ciyar da kanmu, zan yi haka domin farin cikin ku." Kuka Nadira take shaɓe-shaɓe har da majina. Mama haka kuka take. Mama ta ce, "Shikenan Nadira, bara na fita na faɗa musu su kwashe kayan su su mayar ma da me shi." Da sauri Nadira ta runguma mama ta ce cikin muryan kuka ta ce, "Mama, ki yi haƙuri, ki yafe min dan Allah akan abin da na faɗa." Mama ta juyo da ita ta sa hannu ta share mata hawayen fuskarta ta ce, "Ba komi, na yafe miki yarinya ta, bar kuka haka, bara na je kar su tafi ba su kwashe kayan ba." Da sauri Nadira ta ce, "A'a mama, kar ki sa su mai da kayan, zan fita kuma na miki alƙawarin duk abin da kike so zan yi shi tunda ke ma kina mana abin da muke so a baya." Ta faɗa wasu hawaye suka ƙara zubo mata. Rungume ta mama tai tana lalashinta ta ce, "Shikenan, ki shiru, Allah ya miki albarka, kin ji?" Gaɗa kai kawai Nadira ta yi, sannan mama ta ce, "Yanzu ki shirya sai ki je ki same shi a waje." Nan ma kai kawai Nadira ta ɗaga, sannan ta je ta wanko fuskarta.
Mama ko ita da Nafisa suka kwashe kayan suka adana a ƙaramin kicin ɗinsu. Nadira fitowa ta yi taima mama sai ta dawo, ta ce, "A dawo lafiya mama." A zuciya ta ce, "Shegiya, a haka za ki ƙare kuma abin da kika gudu
Shi zai faru. Ko an faɗa miki ban san abin da yake damun ki ba ne? Sha'amin namiji ne ya sa ki a gaba. Tun kina yarinya kin sa ma kanki jaraba. Gwanda ma ki ba da kai bori ya hau, idan ba haka ba ki mutu a haka, dan ba aure za ki yi ba balle ki sa a ranki sai kin kai budurci gidan miji. Ki ta saki tsaki. Ta shige ɗaki ta kulle da ke. Nadra ko da ta fita yau ma tsayawa ta yi kasa yin knocking ɗin motan, don har ga Allah ba ta son ko ganin fuskan Fahad. Har ta juya za ta koma ta tuna da mama, shi kuma a lokacin ya fito da sauri. Ganin za ta juya ya ce, "Sarauniyar kyau kuma gimbiya ta, barka da zuwa. Dan Allah yau kar ki wahalar min da ƙafafuwanki, ki shigo mota mana." Banza ta da shi kamar bata san yana magana ba, haka yayi ta mata surutu ta shiga motan amma ta ƙi. Ganin ba za ta shiga ba ya ce, "Shikenan, zan faɗa ma Mommy guduna kike, ban san mai na miki ba." Tura baki ta ce, "Ni fa barci nake ji, zan je na kwanta." Fahad ganin yadda ta turo mishi baki, jiya kamar ya sa bakin ya cafko nata a nashi. Maraice fuska ya matso kusa da ita, wanda suna jin numfashin juna, don har tana jin ƙirjin shi na gogan nata, sai numfashinta ya tsaya cak jin ƙamshin turaren shi. A hankali ya ce,
"Baby, ki zo mu shiga mota mana, kin san bai dace muna tsaye a nan ba." Ganin numfashinta zai ɗauke, da sauri ta ture shi don bata san lokacin da ta buɗe motar ta shige ba, don bata lura ba baya ta buɗe ko gaba, ashe murfin motar baya ta buɗe ta shige. Ganin haka shi ma ya shiga bayan. Shiru ta yi tana wuƙi-wuƙi da ido don tun da take bata taɓa shiga motar wani ba. Fahad ya ce, "Ki ban labari mana." Shiru ta yi bata iya cewa komai don jikinta rawa yake. Hannun shi ya sa ya ɗaura a kan cinyarta ya fara shafa hannuwanta, ta sa ta tura hannun shi. Fahad ya ƙara matsowa kusa da ita ce, "Baby, ki bari ko ɗan bakin ki na sha, please." Nadira ganin haka ta buɗe murfin motar tana son fita, ta ji ƙofar a rufe. Kallon shi ta ce, "Ka buɗe min mota na fita." Fahad ya sa hannu ya riƙo hannunta ya ƙara matsawa jikinta. Nadira ta ce, "Me haka? Dan Allah ka rabu da ni, buɗe min ƙofa na fita." Fahad ya ƙara matse ta a jikin shi. Nadira ta ce, "Dan Allah ka bar." Bata gama rufe baki ba ta ji ya haɗe bakin shi da nata. Matso matsin ƙwacewa ta fara, hannun shi tura cikin rigar ta ya fara shafa breast ɗinta cike da salon ƙwarewa, yana matsa kan nipples a hankali. Nadira jin wani sabon yanayi da bata taɓa jin ba ya sa ita ma ta hau tsotsar lips ɗin shi. Fahad ganin haka ya samu damar cire mata hijab ɗin jikinta gaba ɗaya. Dama wata ƙaramar rigar bacci ce a jikinta, iya cinya ta tsaya mata, duk da ta tsufa amma dai da kyanta kaɗan. Take surar jikinta suka fara bayyana, gashinta ya zubo gadon bayanta don daman ta ɗaure shi ne kuma ya warware. Fahad gaba ɗaya ya ruɗe, da sauri ya kai bakin shi kan breast ɗinta ya fara tsotsa kamar sweet. Nadira ihun daɗi ta saki tana ƙara ƙanƙame shi a jikinta. Kwantar da ita ya yi mata rumfa da ƙirjin shi, ya maida bakin shi cikin bakinta yana juya harshen shi cikin bakinta, ita kuma sai cafkewa take tana ƙara shigewa jikin shi. A hankali ya zame bakin shi cikin nata ya kai kan breast ɗinta yana tsotsa yana murza ɗaya daga cikin breast ɗin da hannuwan shi. Tana zuƙan bakinta kamar mai shan yaji. Hannun shi ya kai sama ɗinta, wani taushi ya ji da fatan wurin kamar fulawa, haka ya fara shafawa zuwa saman maranta tana wani kuka. Nadira ta fashe da shi jin hannun shi a saman maranta don wani bala'in ciwo yake mata, amma jin hannun shi a gurin wani daɗi take ji har cikin kwanyen kanta.